Wassalatu wassalamu ala rasulullah. ‘Yan uwa masu girma, bayan godiya mai yawa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da salati ga manzon tsira Annabi Muhammad. Huɗubar mu a yau ta ƙunshi wato yanayin da ake ciki da kuma abin da ya kamace mu, musamman mu musulmai a wannan ƙasa tamu mai albarka Najeriya. Yawan zunubai da ake aikatawa manya-manya na kaba'irai yana cikin dalilan da ya afka mu a cikin wannan yanayi da muke ciki. Kuma a nan ba cewa wane da wane, sai dai wanda Allah ta'ala ya tsame. Abin ya game ko'ina, da shugabanni, da malamai, da masu kuɗi, da talakawa, da manya, da yara, da kowa ma, sai wanda Allah ya tsame wajen aikata manya-manyan kaba'irai a wannan ƙasa. Saboda haka wannan mummunan ɗabi'a da muka faɗa a ciki, wanda babu shi a da, ko akwai bai kai haka ba, shi aukar ga mu ga irin abin da muke ciki a yanzu. Kuma Ƙur'ani ya yi bayani ƙarara, Allah ya buga misali ga alƙaryar da take cikin ni'ima, arzikinta na zuwa ta ko ta ko'ina. Min kulli makan, ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, fa kafarat bi an'amillah, sai suka kafirce wa ni'imomin Allah, suka dinga aikata barna da zalunci a ban ƙasa. Sai Allah ya ɗanɗana musu tufafin yunwa da rashin zaman lafiya. Fa azaqahumullahu libasal ju'i wal khawfi, yadda muke ciki a Najeriya a yau. Qur'ani saboda balagan Larabci, Allah ta'ala ce sai muka tufatar da su da tufan yunwa, sa'annan muka sa musu tufan tsoro, suna cikin tsoro, suna cikin tsoro a koda yaushe. Hatta inda babu kama mutane, za ka ga manya ba su da nutsuwa, suna yawo da motoci, ana jiniya, ana koran jama'a, an riƙe bindigogi saboda tsoro. In ba tsoro ba abin da zai jawo kana shugaba ka dinga yawo kana riƙe mutane akan hanya, kana jawo hatsarra. Tsoro ya jawo wannan saboda zalunci da rashin adalci. Allah ta'ala ce muka ɗanɗana musu wannan. Sahabbai da suka yi wato ainihin idara da imara irin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, an ce fita yake shi kadai a bayan gari ya je bacci a wajen, saboda bai da tsoro, bai danna hakkin kowa ba, kuma ko ka mai ta'addanci yayi shahada. Amma idan ka danna wannan, ka danna wancan, ka cinye wannan, ka rufe wannan, kai wata ministry ba a santa ba, ana cin kuɗi da ita, duk waɗannan matsaloli ne, dole ka zanto cikin tsoro. Ko mutane suna cikin yunwa, kuma dukiyarsu ne, dukiyar Najeriya na 'yan Najeriya ne, ba na wani mutum ba ne. Allah ne ya saukar da wannan dukiyar. Duk ɗan Najeriya, ko yana sallah ko ba yi sallah, ko yana ko ma me yake, ɗan Najeriya ne, yana da haƙƙi a wannan dukiyar. Ba a ce wani kawai rubda ciki a kai ba. To tsoron nan yana nan ko ina. Kai talaka kama gode ma Allah, kana iya yawonka, matsalar ka yunwa. Shi bayan ba ga abin da zai ci duka, amma komai na tsorata shi saboda ba adalci. Allah ta'ala ce sai muka ɗanɗana musu saboda wannan zaluncin da wannan saƙon da wannan kaba'iran, sai muka sa musu wato ainihin yunwa da rashin tsaro. Shine muka faɗa ciki a Najeriya. A cikin An'ami sai Allah ta'ala ya kawo mana aya guda biyu, ya kawo matsalolin kuma ya kawo mafita. Allah ta'ala ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u. ‘Yan Najeriya, da a ce lokacin da wannan matsatsin ya zo mana, wannan matsatsin da muke ciki a yanzu, ba'suna tadarra'u, da sun koma ga Allah, suka kankan da kai ga Allah, suka ce Allah mun tuba, Allah mun yi laifi, Allah mun tuba, tadarra'u, da sun yi haka, da Allah ta'ala ya mana kufuta. Walakin qasat qulubuhum, amma maimakon koma ga Allah, sai wasu zukatansu su kekeshe. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malu, shaytan sai ƙawata musu abin da suke aikata, cewa a ci gaba da barnan. Shi ake ciki a Najeriya yau. Ba wani wa'azin da ke amfani wa wasu mujrimai a ƙasar nan, babu shi, suna nan daram akan barna. Walakin qasat qulubuhum fa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malu.
To al'umman da suka irin wannan, Allah ta'ala ce falamma nasu ma zukkiru bihi, yayin da suka manta wa'azin da aka masu, fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka ba su duniya kawai, komai a ba su. Ba duniya bace, komai a ba su. Fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu akhaznahum baghtatan. Allah ta'ala ya ce suna cikin jin daɗi, suna fati, suna habla, suna abin da suka ga dama, suna holewa, sai muka damƙe su. Shine koma kabari. Wallahi da wanda suke kabari ɗan Najeriya da suka barna za su fito su gaya mana, da mun daina. Domin su sun ga akhaznahum baghtatan fa idza hum mublisun. Sai kura ido, ba da za a yi, ba za ka dawo ba ai. Ba za ka dawo ba. Saboda haka mu da muke raye mu yi hattara. Kuma wannan ba ga sarakuna kaɗai ko shugabannin siyasa ba, har mu talakawa kai hattara. Allah ba ruwansa da ka sha wuyan talauci a nan kuma ka sha a can, ba ruwan Allah. Abinda Allah yake so kawai ka bi shi. Abinda ya ce ka yi, ka yi, abinda ya hana ka hannu. Domin abin ya cakuɗe, ba ka iya wanke kowa sai wanda Allah ta'ala kaɗai ya wanke. Kuma Allah ya halaka al'ummomi gabaninmu da yawa, ya ba mu labari. Saboda me? Saboda zunubansu. Fa ahlaknahum bi dhunubihim. Saboda zunubai muka halaka su, inji Allah. Annabi Nuhu mutanensa, Annabi Lut mutanensa, Annabi Hud mutanensa, duk Allah ya halaka su saboda zunubi ne. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, sai muka tada wasu sabbi kamar yadda aka tada mu ma. Mu da yanzu an halaka mu. Addu'ar Rasulullahi sai cewa ba za a halaka al'umma suka bai da aka wa sauran annaba ba, shi muke ci. Amma duk barnan da suka yi mun wuce su. Abu na ƙarshe, kuna sane da malaman Katolika, bishop ɗin Katolika sun je wajen shugaban ƙasa. Cikin abin da suka faɗa na gaskiya, to ya kamata a goya musu baya a kai, ko da 'yan Katolika ne. Domin gaskiya ko shaiɗan ne ya faɗe ta, to dole ka yarda da ita. Shi yasa musulunci ba wani ƙungiyanci ko wani kaza, a'a, ƙungiyanka gaskiya kawai. Kowa ya faɗe ta, ka goya mai baya, kuma duk wanda ya ƙi ta, duk kusantakewan ku da shi, ko limamin ka ne ka ce mashi wannan ƙarya ne, ba za ka yi ta ba. Wannan shine musulunci na gaskiya. To da Katolika malaman su sun yi gaskiya, suka ce wa shugaban ƙasa akwai yunwa da talauci a ƙasar nan. Cewa yayi ai tun kafin a haife shi ake yunwa. Saboda gaskiya aka faɗa. Suka ce da shi akwai rashin tsaro a ƙasar nan. Suka ce akwai fargaban cewa kana danne 'yan siyasa, ba ka son wata siyasa sai taka kaɗai, duk wani wanda ya fito sai an rikita mashi lissafi da ƙarfin gwamnati. Wannan kuma gaskiya ne. To haka abin da suka faɗa a wannan gaban da muka takaita, gaskiya suka faɗa. Kuma muna goya musu baya, muna fata masu isar shugaban ƙasa su isar mashi. Musulmai sun goyi bayan wa'annan abubuwan da na ambata da suka faɗa cewa gaskiya suka yi. Ya ƙoƙari ya gyara. Domin yanzu ne aka fara, za a dinga gaya mashi gaskiya ta ko ta ko ina. Saboda mutane an riga an ƙure su. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah ta'ala kuma ya kawo mana sauƙi. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba.